Amma ka cokan shi bara kaskanci ya yawa cikin shi. Domin duk inda ka taso ko mutane ka taso ma ana hira da dariya, da an gane ka za ka ga an canza fuska. Wani ma in ka zo sallama ma kai ga wuri, za ka ga kamar sai a yi kamar ba a ji ba, ba za a karɓa ma ba. Kuma mutum zai iya gaya ma kowace irin magana idan ka zo ka nuna kana so a ga hannun shi. Shi na sa tun farko dai ba ni da sha'awa da shi, amma irin ganin waɗannan abubuwa da irin da yadda muka yi kudu, ba ka da wurin kwana mai kyau, ba ka da ba dai muhalli, ba ingantaccen dai rayuwa mai kyau. Jarin nan dai a tsakanin 35 zuwa 40 kila.
To kuma da wannan jarin da shi kaka ciyar da su, kaka ciyar da su, kana musu sutura ko duka?
Alhamdulillah, ƙwarai kuwa. Ina gudanar da rayuwata da tasu cikin rufin asiri, domin shi kasuwanci dama albarkar da a cikin shi, wanda ke ciki shi ɗaya ka iya gano abubuwan da ake. Saboda akwai rufin asiri sosai, kuma cikinsu nake lalura su da waɗanda ina da yaro guda wanda an makaranta, kuma na aurar da guda bara. Kuma duk cikin wannan kuma ban je bakin gidan kowa ba nace ya taimaka man da ko abin sayan zanen gado. Insha Allah.
Da wannan jarin da duka bai kai na naira 40,000
Bai kai na naira 40,000 ba. Ciki aka ci a sha kuma a samu a aje wani abu har a yi lalurorin iyali.
Kuma in na fahimce ka, da shi wannan ainihin wannan jarin, shi yanzu haka zama cikin wannan sana'a ta yi maka bara.
A ta yi bara sosai ko ta yi bara, don duk wanda zai gane ni zai yi marhabin da zuwa na, kuma addu'o'in mutane, wani zai ganka ya tsaya ma addu'a baka san irin bakin shi ba. Wani babban mutum ne za ka gani ya tsaya ya jinjina ma kuma ya ƙara baka ƙwarin gwiwa. Wannan abin yana yi man daɗi cikin wannan harka ta kasuwanci da
Kina akwai mutanen da ka ƙara ƙarfafa ku ga wannan kasuwanci.
Sosai kuwa, a ce ka riƙe sosai, akwai daɗi ga kasuwanci, akwai amma akwai wahala. Ka daure, in ka daure za ka cimma daɗin shi. Kuma insha Allahu mun yi fama da wahalar tashi baya kamin mu saba ko kuma mutane su saba da sayayya gare mu. Sai wani ya ga cewa maimakon ya tsaya ya sayayya ga gurgu bari ya wuce, amma sai muka samu mutane, wani kawai za ka gan shi da mota ya faka ya sai abu gare ka ya ce wallahi ba don dai yana da lalura da shi ba, amma ka ba shi sha'awa ne. Wani kuma zai sayi, sai ya sayi ya tayi, sai ya dawo ya ce gashi nan dai kai ka kasa ka ƙara sayawa, ka burge ni. Wani kuma ya sayi a gare ka ya ban ma wani, ɗan akwai canji ya ban ma wani, kuma bayan ya biya ka ya ɗauko wani abu ya baka ya ce ka ƙara kai kasuwa.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye na mu a damuwa, mu da mu girga kafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata ƴan uwa, da an haihu akan yara domin garkuwa.
Albishirinku uwaye da maga'isar yara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha tare da tallafin ƙungiyoyin ci gaba za su gudanar da wani gagarumin gangamin rigakafin cutar ƙyanda da ƙaunarta ƙyandar rubella ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara 'yan shekaru 14 tare da rigakafin da ake yi na yau da kullum ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa 'yan watanni 23. Haka kuma duk a lokacin gangamin za a gudanar da rigakafin cutar polio ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara masu watanni 59 da rigakafin cutar sankarar mahaifa ga yara mata 'yan shekaru 9. Za a gudanar da gangamin rigakafin a ƙananan hukumar mulki 14 da ke faɗin jihar nan daga ranar Litinin 6 ga wata zuwa ranar Laraba 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Ku tabbatar da yaranku sun karɓi rigakafin, kyauta ake yin shi, baya da lahani kuma yana da inganci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara tare da tallafin asusun UNICEF da ƙungiyar JSI.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye na mu a damuwa, mu da mu girga kafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata ƴan uwa, da an haihu akan yara domin garkuwa.
Kusan al'ada ce a ƙasar Hausa, a duk lokacin da Allah ya jarabci wani ko wata lalura ta musamman, waya Allah gurgunta ko makanta ko kuma rashin ji, za ka tarar da cewa sun rungumi bara domin neman abincin da za su ci. Wasu irin waɗannan mutane sukan fara baran ne tun suna 'yan ƙanana a cikin al'ummarsu. Sai dai a daidai lokacin da kusan baran ya zama ruwan dare Game duniya, tun daga mutane waɗanda suke lafiyayyu da 'yan gudun hijira da kuma waɗanda ke da buƙata ta musamman. Wannan bawan Allah ya zaɓi ya ci gaba da kasuwanci da ɗan ƙaramin jari domin ruha ma kansa asiri. A lokacin da tashar Mai Biredi TV ta zanta da shi, ya bayyana cewa shi an halicci tun yana ɗan shekara 1 ne Allah ya jarabce shi da matsala ta gurgunta, wanda tun a lokacin bayan ya taso ya fara bara, wanda har kudancin Najeriya ya tafi wajen barace-barace. Sai dai ganin irin ƙasƙancin da mabarata ke gani da kuma irin tun farko shi tilasta mashi an ka yi na ya bara tun yana ɗan ƙarami, ya ga cewa shi kan bara ba sana'a ba ce ko ba hanya ba ce mai ɗorewa a rayuwarsa, wanda haka ne yasa ya kama kasuwanci, duk da cewa wannan kasuwanci da yake dududu jarinsa bai wuce naira 30,000 zuwa 40 ba, amma abin mamaki da wannan ɗan ƙaramin jari da shi yake ci, yake sha, yake sutura da iyalinsa da 'ya'yansa har da aurarwa. Bayan mun zanta da shi, ya mana jawabai masu matuƙar jan hankali akan wannan sana'a ta bara, ko in ce wannan sana'a ta bara, illolinta da kuma halin da mutum zai kasance muddin ya riƙa wannan sana'a a matsayin sana'ar da zai ci gaba da rayuwa da ita, wanda ya yi bayani dalla-dalla tare da kira ga su al'ummar da Allah ke jarabta da nakasoshi mabambanta da su ƙyamaci bara, su bar shi domin ba sana'a ba ce. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da shi a lokacin da a tashar Mai Biredi TV ke ganawa da shi.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa, mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa da an haihu akan yara domin garkuwa.
Albishirinku uwaye da maga'isar yara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha tare da tallafin ƙungiyoyin ci gaba za su gudanar da wani gagarumin gangamin rigakafin cutar ƙyanda da ƙaunarta ƙyandar rubella ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara 'yan shekaru 14 tare da rigakafin da ake yi na yau da kullum ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa 'yan watanni 23. Haka kuma duk a lokacin gangamin za a gudanar da rigakafin cutar polio ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara masu watanni 59 da rigakafin cutar sankarar mahaifa ga yara mata 'yan shekaru 9. Za a gudanar da gangamin rigakafin a ƙananan hukumomin mulki 14 da ke faɗin jihar nan daga ranar Litinin 6 ga wata zuwa ranar Laraba 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Ku tabbatar da yaranku sun karɓi rigakafin, kyauta ake yin shi, baya da lahani kuma yana da inganci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara tare da tallafin asusun UNICEF da ƙungiyar JSI.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye namu a damuwa, mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa da an haihu akan yara domin garkuwa.
Sunana Alhaji Sani Muhammad Yalo, hayin Dogon Kaɗe.
Kai ɗan wace jiha ne?
Ni ɗan jihar Zamfara ne.
Na ji ka ce Alhaji, ka je Makka ne?
Insha Allah na je Saudiya.
Ya aka ka je Saudiya?
To Saudiya da na je mun yi harkokin siyasa. To lokacin da Allah ya ba Abdulaziz gwamnan jihar Zamfara, mun yi gwagwarmayar siyasa tare da shi. Lokacin da ya ba 'yan siyasa kujerun Saudiya, sai ya ba ɓangaren mu kujera uku, ɓangaren mu na Disable. A lokacin ina sakataren ƙungiyar ta wadda muka yi gwagwarmaya tare da shi. Sai aka ba ciyaman, sakatare, ma'aji. Amma da ni da ciyaman mu Allah ya kaddara mun ka tayi. Ciyaman bai samu, ma'aji bai samu biza ba. To kaji yadda aka yi na je Saudiya 2011.
Kamar ga ka zaune wurin gari, wacce matsala kana da wata matsala, wacce matsala ce gare ka?
To matsalar da gare ni ita ce nakasa ta ɓangaren gurgunta.
Ita wannan matsala Ta wannan nakasa, an haife ka da ita ne ko kuma Bayan ka girma ka haɗu da ita?
Na'am. Gaskiya ba da ita aka haife ni ba. Amma kuma ni ko da na taso na sami kaina cikin ta, saboda na samu tarihi an ce ko ina ɗan wata 11 ko shekara lokacin abin ya same.
To kuma duk da haka sai ga mafi yawan masu irin wannan lalura a ƙasar Hausa za ka tarar suna bara ne.
Gaskiya ne.
Kai kuma ga ka da 'yan dai kaya haka na kanti kana sayawa.
Eh, gaskiya.
Haka ya nuna cewa baka taɓa bara ba ko kuma ya?
A gaskiya na taɓa yin bara.
Tun yaushe kaka bara?
Gaskiya tun da na taso bayan na kammala makarantar allo, na sauƙi Alƙur'ani irin dai kamar ina ɗan shekara irin 14 ɗin nan lokacin ina yin bara. Kuma na yi bara har yawace yawacen bara na yi, har Lagos na yi zuwa.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye na mu a damuwa mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa da an haihu akan yara domin garkuwa.
Albishirinku uwaye da maga'isar yara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha tare da tallafin ƙungiyoyin ci gaba za su gudanar da wani gagarumin gangamin rigakafin cutar ƙyanda da ƙaunarta ƙyandar rubella
ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara 'yan shekaru 14,
tare da rigakafin da ake yi na yau da kullum ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa 'yan watanni 23. Haka kuma duk a lokacin gangamin za a gudanar da rigakafin cutar polio ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara masu watanni 59 da rigakafin cutar sankarar mahaifa ga yara mata 'yan shekaru 9. Za a gudanar da gangamin rigakafin a ƙananan hukumomin mulki 14 da ke faɗin jihar nan daga ranar Litinin 6 ga wata zuwa ranar Laraba 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2025. Ku tabbatar da yaranku sun karɓi rigakafin. Kyauta ake yin shi, baya da lahani kuma yana da inganci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara
tare da tallafin asusun UNICEF da ƙungiyar JSI.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye na mu a damuwa mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa da an haihu akan yara domin garkuwa.
To kuma sai ga yanzu to ga ka da waɗannan kayan biyu kaka haɗawa kana bara kana sayar da waɗannan kayan ko kuma ya?
A gaskiya yanzu ba na yin bara. Na ɗauki ɓangaren kasuwanci.
To me yasa ka bar bara?
Abin da yasa na bar bara, lokacin da na fara yawon barace-barace ina yaro ƙarami, muna zuwa irin Lagos da sauransu, sai in ga mutum ya tsufa daidai a ce yana gidan shi tare da iyalin shi, sai in gane shi can Lagos yana bara, iyalin shi suna nan. Wannan abin ne ya ɓata min rayuwa, nake ta roƙon Allah tun sannan kada Allah ya sa in dawo cikin harkar bara, domin duk wanda ya iyali in ba ya cikin su bai san abin da ke tafiya da su ba, bai san kuma yadda zai koyar da tarbiyyar su ba, bai san haƙƙin su, balle ya kiyaye haƙƙin su.
Cikin yawon baran da ka yi, akwai wani abun ƙasƙanci da ka taɓa gani cikin bara wanda ya ƙara jan hankalinka?
Ai ina tabbatar maka kacokan ban dai sani ba ko don ina ya ƙyamar bara ɗin tun farko, amma kacokan shi bara ƙasƙanci ya yawa cikin shi. Domin duk inda ka taso ko mutane ka taso ma ana hira da dariya, da an gane ka za ka ga an canza fuska. Wani ma in ka zo sallama ma kai ga wuri za ka ga kamar sai a yi kamar ba a ji ba, ba za a karɓa ma ba. Kuma mutum zai iya gaya ma kowace irin magana idan ka zo ka nuna kana so a ga hannun shi. Shi na sa tun farko dai ba ni da sha'awa da shi, amma irin ganin waɗannan abubuwa da irin tafiyar da muka yi kudu, ba ka da wurin kwana mai kyau, ba ka da ba dai muhalli, ba ingantaccen dai rayuwa mai kyau. Shi na ƙara ɓata min rayuwa da harkar bara nake ta neman Allah ya hore min jari domin in kama kasuwanci.
To ganin cewa ga ka ga alama dai an kwana biyu.
Gaskiya ne.
To kuma hakan na nuna cewa kana da iyali ko kuma ya?
A sosai ina da iyali gaskiya.
Mata nawa, 'ya'ya nawa?
Ina da mata ɗaya da yara na guda huɗu.
To kuma shi wannan kasuwancin da aka yi.
Na'am.
Ga alama na ga to an yi jarin ya kai kamar na nawa?
To jarin nan dai a tsakanin 35 zuwa 40 kila.
To kuma da wannan jarin da shi kaka ciyar da su, kaka shayar da su, kana musu sutura ko duka?
Alhamdulillah, ƙwarai kuwa. Ina gudanar da rayuwata da tasu Cikin rufin asiri, domin shi kasuwanci dama albarkar da a cikin shi, wanda ke ciki shi ɗaya ka iya gano abubuwan da ake. Saboda akwai rufin asiri sosai, kuma cikinsu nake lalura su da waɗanda ina da yaro guda wanda a makaranta, kuma na aurar da guda bara. Kuma duk cikin wannan kuma ban je bakin gidan kowa ba nace ya taimaka man da ko abin sayan zanen gado. Insha Allah.
Da wannan jarin da duka bai kai na naira 40,000 ba.
Bai kai na naira 40,000 ba. Ciki aka ci a sha kuma a samu a aje wani abu har a yi lalurorin iyali.
Kuma in na fahimce ka, da shi wannan ainihin wannan jarin, shi yanzu haka zama cikin wannan sana'a ta yi maka bara.
A ta yi bara sosai ko ta yi bara, don duk wanda zai gane ni zai yi marhabin da zuwa na, kuma addu'o'in mutane, wani zai ganka ya tsaya ya ma addu'a baka san irin bakin shi ba. Wani babban mutum ne za ka gani ya tsaya ya jinjina ma kuma ya ƙara baka ƙwarin gwiwa. Wannan abin yana yi man daɗi cikin wannan harka ta kasuwanci da
Kina akwai mutanen da ka ƙara ƙarfafa ku ga wannan kasuwanci.
Sosai kuwa, a ce ka riƙe sosai, akwai daɗi ga kasuwanci, akwai amma akwai wahala. Ka daure, in ka daure za ka cimma daɗin shi. Kuma insha Allahu mun yi fama da wahalar tashi baya kamin mu saba ko kuma mutane su saba da sayayya gare mu. Sai wani ya ga cewa maimakon ya tsaya ya sayayya ga gurgu bari ya wuce, amma sai muka samu mutane, wani kawai za ka gan shi da mota ya faka ya sai abu gare ka ya ce wallahi ba don dai yana da lalura ne shi ba, amma ka ba shi sha'awa ne. Wani kuma zai sayi, sai ya sayi ya tayi, sai ya dawo ya ce gashi nan dai kai ka kasa ka ƙara sayawa, ka burge ni. Wani kuma ya sayi a gare ka ya ban ma wani, in akwai canji ya ban ma wani, kuma bayan ya biya ka ya ɗauko wani abu ya baka ya ce ka ƙara kai kasuwa, ka ƙara ga jarinka.
A ganin cewa tun da yanzu har 'ya'ya ana da.
Na'am.
Su 'ya'yan naka akwai mai irin wannan lalura ko kuma duk lahiya lau suke?
A babu mai irin wannan lalura.
To matarka fa?
A mata ta lafiya lau take.
To yawanci akwai masu tasowa ko kuma waɗanda da zarar sun ga Allah ya halicce su da nakasa irin taku.
Na'am.
To kawai shikenan sun samu a hanyar da za su buge su ci gaba da bara. Me za ka yi kira zuwa gare su?
Gaskiya kiran da zan yi gare su, mafi yawanci wannan matsalar saboda cikin ta muka taso mun santa daga gida, wannan baran ka tasowa. Akwai gidan ku ko da ba a da sha'awar kai bara, irin makwabta ɗin nan sai su nuna cewa tun da Allah ya haka da shi kamata ya ko bashi ya je ya yi bara. Duk wanda za ka ga ya fara bara, in dai da sai ne ire-iren mu, da kuka zai fara shi. Sai dai idan ya fara gani yana samun kuɗi, to kuma sai ya ci gaba. Wani har zuciyar shi ta mutu, ya kasance babu wani abu da yake tunani ga zuciyar shi wanda zai iya yi domin ya gina rayuwa ta da ta iyali ne masu zuwa, sai ya buge da harkar barace barace. Wanda za a ga idan tahiya ta yi tahiya, kwanuka suka ja kuma an dawo cikin lalura. Yaran ba baka tarbiyyantar da yaran ba, baka koya masu wani abu na neman na kansu ba, sai ka gansu ga kanan niya sun tare sun koma wurin wasu wurare inda suke samu su ci su sha, sai ka ga wahala ta biyo ba. To ina kira ga ire-iren mu daga na ƙasa gare mu, don Allah mutum duk da ya tashi ya ɗauko tunanin cewa shi mutum ne kamar kowa, sannan yadda haka da yadda Allah ya halicce shi cikin harkoki na rayuwar duniya, kowane duk yadda Allah ya halicce ka akwai abun da haka iya yi. To mutum ya diba ya gani wani abu ne wanda yake iya yi wanda zai taimaki kanshi ya gina rayuwa ta da ta iyali ne masu zuwa, domin ya kauce ma yawon barace-barace. Duk da dai yawon bara ga ire-iren mu da su gaskiya ga yanzu in jama'a za su duba ya yi sauƙi, don kamin ka ga gurgu ya zo ya yi maka bara, za ka ga irin mutane waɗanda wasu gaskiya ne ‘yan gudun hijira ne, wasu kuma sun buge da wannan ne domin macewar zuciya. Za ka ga mutum lahiyayye ya zo yana yawon bara. To ina kira ga ‘yan uwanmu, don Allah wannan ya ƙara sa masu ƙyamar baran nan, su ‘yancan haƙƙin ganin sha'awar baran su kai, a ban masu baran, mu mu dawo mu ɗauki harkar kasuwanci, domin mu da muka yawo da kuma waɗanda a cikin yanzu su duba su gani ‘yan uwanmu waɗanda ba ƙabilan mu ba, akwai guragu, akwai kutare, akwai makahi, akwai kurame cikin su. Amma za a yi wuya ka samu wanda za ka cewa ka gane shi ya hito ya ɗauki ƙoƙon bara a matsayin sana'a. Don haka ina kira gare don Allah mu yi koyi da su. Dama mu addinin mu bai yadda da bara ba. Abin da ya yadda da shi, in har lalura ta kama ka ta yin bara, to in ka yi bara ka samu abinci, to ka bar bara ka je ka ci abinci ka bar shi haka nan. Domin in ka mai da shi sana'a, to duk abin da ka samu sai za ka tashi babu naman fuska. Kowannen ɗai ya isa mu kyamace shi, Balle kuma da irin ƙasƙanci da wariyar da yake nunawa ga tsakaninmu da al'umma masu ba da sadaka ɗin nan.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar ƴaƴaye na mu a damuwa, mu damƙi rigakafi ta zamto garkuwa. Kira ga iyaye maza da mata 'yan uwa da an haihu akan yara domin garkuwa.
Albishirinku uwaye da maga'isar yara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara haɗin gwiwa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha tare da tallafin ƙungiyoyin ci gaba za su gudanar da wani gagarumin gangamin rigakafin cutar ƙyanda da ƙaunarta ƙyandar rubella
ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara 'yan shekaru 14,
tare da rigakafin da ake yi na yau da kullum ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa 'yan watanni 23. Haka kuma duk a lokacin gangamin za a gudanar da rigakafin cutar polio ga jarirai sabuwar haihuwa zuwa yara masu watanni 59 da rigakafin cutar sankarar mahaifa ga yara mata 'yan shekaru 9.
Za a gudanar da gangamin rigakafin a ƙananan hukumomin mulki 14 da ke faɗin jihar nan daga ranar Litinin 6 ga wata zuwa ranar Laraba 15 ga watan Oktoba na shekara ta 2025.
Ku tabbatar da yaranku sun karɓi rigakafin, kyauta ake yin shi, baya da lahani kuma yana da inganci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Zamfara
tare da tallafin asusun UNICEF da ƙungiyar JSI.
Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba, kar da mu bar